Yi ƙoƙari in baka iya karanta Qur'ani ba, kar ka mutu face sai ka iya karanta shi. Alal aƙalli za ka iya buɗewa karanta. Kuma ina shaida muku, masu rabo a cikin mu, wanda Allah ya zaɓa a cikin mu, su ne za ku sun mai da Qur'anai abokanan rayuwarsu. In ba za ka iya ba, kana da shuguli, ware wani lokaci cikin dare ka rinka ƙiyamun laili da shi, ko da da Alƙur'ani ne da haske ka duba. In ba za ka iya ba, ware wani wurdi, saboda rayuwar sai ka yi yaƙi. Ka ce kullum sai na yi izu 2, kullum sai na yi kaza. Duk wanda ya riƙe Ƙur'ani yana yawan karanta shi, insha Allah zai kyakkyawar mutuwa malam, kuma zai ga alheri a cikin littafi, a cikin takardarsa yawmal qiyamati. Bari in rufe muku da wani abu guda. Duk duniya ba abin da ya kai Alƙur'ani samun lada. Duniya duka wani abu da za ka yi da sunan a rubuta lada dai baya Ƙur'ani. Duk harafi ɗaya lada 10 ne. In ka ce alif lam mim, lada 30 kawai ka rufe Ƙur'ani kana da 30. In ka karanta bismillah kana da lada wajen 170 da wani abu. Shafi ɗaya na Alƙur'ani in ka buga lissafi za ka tashi da lada sama da 5,000. Shafi ɗaya kurin ka buɗe ka karanta ka rufe, Allah sa albarka, kana da lada wajen sama da 5,000. Ya danganta ga yawan harufan, don duk harafi ɗaya lada 10 ne. Akwai riwayar ma da ta ce ana ninkawa ila sab'i mi'ati dhaifin, ila ad'afin kathira. Ku riƙe Ƙur'ani a cikin masallatanku, ku koya wa 'ya'yanku Alƙur'ani, ku riƙe Ƙur'ani a motocinku, ku riƙe Ƙur'ani a shagunanku, ku riƙe Ƙur'ani a duk inda kuke. Allah zai sanya Alƙur'ani shine zai cece ku. Ya Allah, ka cece mu da Alƙur'ani, ka samu cika da imani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin wa najjina bi rahmatika.